Zuwaira sannan suka yi sallama. Riyan ta raka su kafin ta dawo cikin falon. Da Abdallah ta haɗa ido da sauri ta janye idanuwanta saboda ganin yadda nasu suka yi jajir. Kafin ta dubi Hafiz haɗe da cewa, "Yaya Hafiz, lafiya dai ko?" Riyan, babu lafiya ko kaɗan, muna cikin tsaka mai wuya wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Riyan ta faɗa haɗe da kallon Abdallah da ke hawaye, saboda tuna wai an yi wa mahaifiyarsa kurciya saboda a raba ta da Abba. Hafiz ya shiga sanar da Riyan ƙudurin Mom da komai. Murmushi mai ciwo Riyan ta haɗe da cewa, Yaya Hafiz kenan. Ai ni tun kwana na 2 a gidan nan na san cewa Mom ba ita ce mahaifiyar Abdallah ba. Da sauri Hafiz ya ce, da gaske? I wallahi, cewar Riyan. Me yasa baki faɗa ba to? Ba ni da hujja, kuma hakan ba hurumina ba ne. Sannan dama na san ko ba jima ko mu daɗe gaskiya za ta yi halinta. Kwana na 2 da zuwa gidan nan sai na je falon Mom don in tambaye ta zan tafi gida. Har zan shiga sai na dakata saboda jin tana magana a waya da aminiyarta Hajiya Ikilima, cewa yanzu ta zuba wa Abdullahi magani ga abincinsa da ta karɓo gun boka. Abdallah zai mutu in ya ci saboda tana son mallakar dukiyarsa. Iya nan na ji na fito a guje na fasa zuwa gidan. In baka manta ba, a rana ta 2 da zuwa na gidan nan za ka ci abinci na buge hannunka ya zube ƙasa. Na ce maka tsaka ce ta faɗa, to ai shi ne wannan abincin. Ta faɗa tana kallon Abdallah da ya mutuwar zaune saboda ganin abin yake tamkar almara. Riyan ta ci gaba da cewa, bayan na kwashe abincin da niyyar na zubar sai a hanya muka haɗu da ita. Cikin tsawa ta ce min ya ci ko bai ci ba, sai na ce bai ci ba. Ya ce bai ra'ayin cin komai yau, na yi mata ƙarya. Sai na ga ta saki ajiyar zuciya ta karɓi abincin ta wuce. To sai raina ya bani ƙila ta canza shawara ne. Ajiyar zuciya Hafiz ya haɗu da cewa gaskiya ne, ni kaina na mata wannan zargin na ba ita ce mahaifiyarsa ba. Saboda na sha jin suna maganganu masu wuyar fassara ko da Zinat ko da Hajiya Ikilima. Amma yanzu Riyan ki zauna ki jira mu je gida gun Amina neman shawarar ya za a yi. Ya kare maganar da sanar da su Mom ta san wace ce Hajiya Hafsat, da kuma tambayar da Mom ta yi masa game da amminsa. Cikin tausayawa Riyan ta ce to shi kenan ku je ɗin, zan jira ku, Allah ya shige mana gaba. Ta faɗa haɗe da saka tishu ta goge masa zufar da yake ta yi da hawayen da ke zuba a gefen idonsa. Cikin minti 15 suka iso gidan Ammi. Ko da suka fito parking space Hafiz cewa ya yi kada wanda ya bi su, ba za su jima ba. Tana zaune a falo kan kujera, kasancewar yau weekend ne babu zuwa asibiti. Da sauri ta amsa sallamar Hafiz da ke jaye da Abdallah kan kekensa, tana mamakin zuwansa a irin wannan lokacin. Ko gaisawa Hafiz bai bari sun yi ba ya faɗa jikinta ya saki kuka mai cin rai, saboda ɗazun daurewa kawai ya yi saboda kada Riyan ta damu da kuma jama'ar da ke bakin gate na gidan su Abdallah kada su san abin da ke faruwa. A ruɗe Ammu ta ɗago su haɗe da cewa lafiya, mai ya faru? Cikin kuka Hafiz ya sanar da ita komai haɗe da cewa meye mafita Ammi? Cike da tausayinsa ta ce lallai mutum mugun icce. Bacin raba ta da mahaifiyarsa da ta yi shi ne shi kuma za ta kashe shi? Insha Allah ba ta isa ta yi hakan ba, Allah ba zai ba ta iko ba. Ta faɗa haɗe da kallon Hafiz ta ce shawara huɗu ce zuwa uku mafita a yau. A ƙagare ya ce meye shawarar? Ajiyar zuciya Ammu ta haɗe da miƙewa tsaye tana safa da Marwa cike da tausayawa ta ce, na farko dole Abdallah ya mutuwar wucin gadi saboda shi yaƙi ɗan yaudara ne, in baka iya kama ɓarawo ba sai shi ya kama ka. Ma'ana zan yi wa Abdallah allurar da za ta yi 24 hours a jikinsa tana aiki, tun daga yau zuwa gobe kamar yanzu. Sannan ta sake sa kafin. Amma Ammi ta yaya kenan bacin kin san so take ta ga babu shi a duniya? Jira ni mana Hafiz, cewar Ammin. Ai yanzu zan masa allurar, zai yi kusan 30 to 35 minutes kafin ta fara aiki a jikinsa. Na biyu shi ne bayan yanzu ka maida su gida za mu je gurin liman mai tsaron maƙabartar da ke ƙarshen GRA, ni da kai mu yi masa bayani. In an kai Abdallah an binne sa za ka koma ku haƙo sa kai da shi, sai dare ya yi ka je ka ɗauko sa ka maido sa nan gidan. Na uku shi ne in an yi sadakar bakwai zan canza kama na nuna ni ce yayar mahaifiyar Riyan. Na je na ce wa Hajiya Hafsa zan tafi da ita gida ta yi takaba. Na san za ta so hakan. Da na taho da ita nan sai kawai mu jagorance su ni da kai zuwa ƙauyen Ƙaraye gidan baffanka Malam Habibu. Masanin Alƙur'ani ne. Na san insha Allah Abdullahi komai daren daɗewa zai warke saboda da alama sammu aka masa. Ka ga daga nan in ya warke sai ya fito ya yaƙi Hajiya Hafsa. Amma tunkarar ta yanzu gaskiya ba shi ne mafita ba, saboda shi kanshi mahaifinsa ta gama da shi. Na huɗu shi ne duk jawabin nan ku sanar da matarsa Riyan saboda gobe in Allah ya kai mu za ta fito tana kururuwa bayan sallar asuba. Ta nufi fat ɗin Hajiya Hafsa ta sanar da ita Abdullahi baya numfashi ko motsi. Mun san dama burinta kenan kuma ba za a bincika ba saboda.
Ta gama da Abbansa. In kuma Riyan ta ji ana cewa za a bincika a ga ya mutu ko kuwa, to ta yi hanzarin kiran ka, kai kuma ka kira ni. Ajiyar zuciya Hafiz ya haɗe da kallon Abdallah cike da tausayawa saboda ganin za a sa ya yi mutuwar wucin gadi. A hankali ya ce, AK, ka ji duk jawabin Amma ko? Ɗaga kai ya yi alamar i. Hafiz ya ce, ka amince da shawararta? Abdallah ya ɗaga kai hawaye masu zafi na zubar masa a kumatu. Ba tausayin kansa ya saka shi kuka ba, a'a, tausayin mahaifiyarsa da aka raba shi da ita tsawon wasu shekaru. Lallai ya tafka kuskure yana zaune duk bai san hakan ba. Wata zuciyar ta ce ƙaddara ce ta yi sanadin hakan. Muryar Hafiz ce ta katse masa tunani gun cewa, to Ammu, ku sanar da mu wace ce Hassu tsiya tsaba. Ammu ta ce zan sanar da ku, amma lokaci ya ƙure yanzu Hafiz. Mu yi abin da ke gabanmu. Hafiz ya ce to shi kenan. Kamar yadda Ammu ta ce haka aka yi ta yi wa Abdallah allurar, ba zan faɗi sunanta ba saboda kada a nema a cutar da wani. Sannan Hafiz da bodyguard nasa suka maida sa gida, gab da magarib. Hafiz bai bar gidan ba sai da ya yi wa Riyan bayanin komai game da shawarar da Ammu ta ba su. Ya kuma sanar da ita ta yi taka tsantsan don kuɓutar da rayuwar Abdallah. Saboda yau da Isha'i Mom za ta zo ta kawo Abdallah fresh milk, kada ta yarda ya sha. Bayan Hafiz ya koma gida sun yi magarib da Isha'i, ya ja Ammu a motarsa suka je gun liman mai tsaron maƙabarta. Suka masa bayanin komai saboda sun san in sun koma ba su sanar masa ba da matsala za a zarge su ne. Da farko liman ya nuna bai yarda ba, amma da suka masa bayani sosai suka nuna masa hoto na Abdullahi sai ya amince ya musu fatan samun nasara. Ɓangaren su Riyan kuwa suna cikin tashin hankali da faɗuwar gaba har aka yi magarib zuwa isha'i. Zaune Riyan take kan kujera yayin da Abdallah ke kan kekensa zaune jigum yana jiran zuwan Mom. Haɗe da tunanin wai shi ne gobe za a binne da ransa. Oh, shin me wasu suka ɗauki duniya ne wai? Sallamar Mom ta kashe masa tunani. Wani mugun faɗuwa gabansu ya shi da Riyan. Cikin ambaton Allah Riyan ta amsa tana kallon fresh milk ɗin da ke hannun Mom cike da kwaf. Zama ta yi fuska a sake ta amsa gaisuwar Riyan kafin ta ce, ya mai jikin? Riyan ta ce ga shi nan da sauƙi. To madalla, ga fresh milk sabon yayi a bashi don ta fi waccan da kuke bashi, ta faɗa haɗe da cewa to ga ta a bashi mu gani ko ta masa daɗi. Karfa Riyan ta yi hannu na kyarma. Mom ta matsa ta shafa kan Abdallah haɗe da cewa sannu my son kaji, Allah ya tashi kafaɗarka. Da kai nake kwana nake tashi a zuciyata. Saboda tausayinka Abdallah kana cikin wannan hali. Babu ji babu magana, amma ai komai ya kusa zuwa ƙarshe tunda za a fita da kai waje. Faɗa haɗe da kukan munafurci wanda babu hawaye. A zuciyar Riyan ta ce shaiɗaniya kenan. A fili kuwa sai ta yi ta rarrashin ta gun cewa ki yi haƙuri Mom, ki yarda da ƙaddara, insha Allah zai samu sauƙi. Allah ya sa Riyan. Amin Mom, maza ki ba sa mu gani ko zai shanye. Ɗaukar kwaf ɗin Riyan ta yi tana latsa wayar Abdallah da ke hannunta haɗe da ƙoƙarin zama kusa da keken Abdallah don ta basa. Ba ta kai ga zama ba aka ɗauke NEPA ta gidan baki ɗaya. Mom ta ja tsaki haɗe da cewa kai 'yan NEPA babu tabbas. Yanzu ai Ya'u direba zai tada jan. Kafin Riyan ta yi magana haske ya gauraya falon. Murmushin samun nasara Mom ta yi haɗe da cewa yauwa an maido. Maza ki ba sa ya sha a je a kai sa ya kwanta. Kallon Mom kawai Abdallah ke yi, ji yake kamar ya shaƙe ta saboda tsanarta. Sai yau ya yarda da ake cewa wasu daga cikin mata shaiɗanu ne, kuma dangin shaiɗan. Ashe duk abin nan da Mom ke masa ba don Allah ba ne. Kwaf ɗin da Riyan ta kai bakinsa ya dawo da shi tunaninsa. Ƙuri da ido Mom ta yi tana dubar su har Abdallah ya shanye tas. Riyan ta dubi Mom haɗe da cewa kin ga kuwa ya shanye duka, bara na kai kwaf ɗin kicin na taho masa da fura ya ƙara. Ajiyar zuciya Mom ta yi a ɓoye yayin da fuskar ta fal da farin ciki. Ta ce to shi kenan, je ki dawo, ni ma na wuce. Na ma ji Alhaji shiru bai dawo ba bare ya zo ya duba my son. Riyan ta fice daga falon da kwaf a hannunta. Tana fita Mom ta kece da dariya haɗe da cewa banzaye wawaye da ku kai da ita. Lallai Abdallah, daga yau ka gama numfashi. Matsiyaci, na tsane ka. Ba na ƙaunar ka ko kaɗan. Ko rungume ni kai ji nake tamkar na shaƙe ka, na so a ce ka auri Zinat na saka ta ta kashe min kai. Duk abin da take cewa Abdallah na jin ta amma bai ɗago ba balle ya nuna alamar ya ji. Ya yi dai shiru. A kuma daidai nan Abba ya sallama ya shigo cikin falon. Amsawa Mom ta yi haɗe da mai da fuska kalar tausayi ta ce Alhaji, ya kamata fa a maida Abdullahi asibiti kafin zuwan ranar da za a fidda sa waje. Zama Abba ya haɗe da cewa eh wallahi ni ma na so haka, amma ƙila a maida sa gobe. Kafin ta yi magana Riyan ta shigo. Nan suka gaisa da Abba kafin ya koma gurin Abdallah yana shafa kansa. Yana masa fatan samun lafiya. Daga bisani suka yi sallama a tare da Mom suka fice. Bayan sun fita ne sai ga Amma ta fito daga bayan kujerar da Riyan ke zaune tana ajiyar zuciya.
Riyan ta yi ajiyar zuciya ta ce, hankalina fa ya tashi da na yi ta ma Yaya Hafiz flashing, amma an ƙi a ɗauke NEPA. Sai yanzu da na kira sa a kicin yake ce min ai a kan idonsa Mom ta shigo falon nan. A hankali Ammu ta ce, ni kaina wallahi hankalina bai kwanta ba. Sai da aka ɗauke NEPA na canza mishi fresh milk ɗin na karɓi mai maganin. Ga ta maza ki ji ki yi flushing ɗinta. Ni bara na tafi gida, zan bi ta inda Hafiz ya shigo da ni, yana can yana jira na. Allah ya shige mana gaba, ki kula sosai ki yi yadda komai zai tafi daidai. Insha Allah Ammi. Riyan ta faɗa haɗe da nufar bedroom ɗinta. Ammi ta kalli Abdallah da ke sauraron su yana kallon ta da ido yana son yin magana sai bakinsa ke motsi. Murmushi ta yi haɗe da babu godiya tsakaninku, ka ji Abdallah, da kai da Hafiz duk ɗaya ne a guna. Ta faɗa saboda ta lura abin da yake son faɗa kenan. Sai da Riyan ta dawo sannan Ammi ta fita. Washegari da misalin ƙarfe 6:30 na safe Riyan ta tashi a hankali ta duba Abdallah ta gansa tamkar matacce da gaske, saboda ko kaɗan bai motsi balle numfashi. Ta rasa me yasa take damuwa da shi da mugun jin tausayinsa. Hijab ta saka ta fice da gudu daga fat ɗin Abdallah tana tafe tana ihu da kururuwa har ta iso falon Mom. "Mom, Mom, Mom!" Riyan ta ƙwala mata kira. A firgice haɗe da gigicewa tamkar da gaske. Mom da ke bedroom nata tana jiran tsammani tana jin ihun Riyan ta saki ajiyar zuciya haɗe da yin wata dariya. A fili ta ce, sai ni Hassu tsiya tsaba. Duk wanda ya ja da ni zai faɗi ƙasa wanwars. A daidai nan Riyan ta shigo a firgice tana kuka da hawaye, lafiya lau tamkar da gaske. Tuni Mom ita ma ta yi nata acting ɗin ta yi saurin riƙe Riyan haɗe da cewa, ke lafiya mai ya faru? Ki sanar da ni don Allah kada ki ce min wani abu ya faru da ɗana. Ta faɗa hankali tashe. Mom, Abdallah baya numfashi, ina zaton ya mutu. Ta faɗa cikin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka ji muryar Abba ta daki dodon kunnensu da ke ƙoƙarin shigowa ya faɗa cikin wani irin yanayi. Ihu Mom ta saka haɗe da riƙe Riyan tana kuka. Abba ya ce, mu je don Allah in gansa. Bai jira amsarsu ba ya yi gaba cikin hanzari har yana tuntuɓe. Da gudu suka mara masa baya zuwa fat ɗin Abdallah. A gigice Abba ke duba sa, yana kiran sunansa hawaye na zuba a fuskarsa. Salati ya saka saboda ya tabbatar babu Abdallah, ɗa guda ɗaya da ya mallaka a duniya. Su Mom da Riyan da ke tsaye suna kuka haɗe da kallon Abba. Mom ta ce, da gaske Alhaji ya mutu? Cikin wani yanayi Abba ya ce, i. Ba su ankara ba suka ga ya zube ƙasa sumamme. Bayan awa 1.5 Ammu ce fuskar ta fal da damuwa haɗe da tausayi. Gefenta Hafiz ne riƙe da gawar Abdallah yana kuka saboda bayan Abba ya farka ya kira Alhaji Bukar a gigice. Bayan ya zo ne a time ɗin kuma Riyan ta kira Hafiz saboda ta lura za a binciki gawar sai suka zo tare da Ammi. Ta duba sa ta tabbatar musu ya rasu, wanda ko dubawar a gaban Mom aka yi. Ta yi tsaye ta tsare komai. Gefe guda kuma Riyan ce da Firdausu matar Hafiz tana rarrashin Riyan akan ta yi shiru ta daina kuka, saboda har idanuwanta sun kumbura. Abba kuwa da ƙyar yake magana. Daurewa kawai yake amma zuciyarsa a cunkushe take. Wani gefen na zuciyarsa na son ya kira Alhaji Nura yayansa ya sanar masa mutuwar Abdallah, amma wani abu ya danne masa zuciya ya hana ya hakan. Bayan an gama kintsa Abdallah aka saka shi makara aka masa sallah, kafin a fito da shi zuwa makwancinsa na gaskiya. Babu laifi masha Allah Abdallah ya yi jama'a, don ɗan mutum ba ya ƙirguwa gurin jana'izarsa, yayin da Hafiz ke lura da komai yadda ya kamata. Bayan an rufe sa kowa ya watse Hafiz ya yi ƙoƙarin komawa, amma bai bari kowa ya lura ba. Ko Abba da ya ga yana kallon sa zai tashi daga gurin zaman makokin, sai ya matsa gab da shi ya ce, Abba zan je airport na taho da wasu abokanmu da suka zo yanzu. Cikin damuwa Abba ya ce, to Hafiz. Jiki a sanyaye Hafiz ɗin ya wuce saboda mugun tausayin Abban da ya ji. Kai tsaye acaɓa ya hau ya kai sa maƙabartar, nesa da maƙabartar ya aje sa saboda tsaro. Bayan ya sallame sa ya shiga ciki. Babu ɓata lokaci shi da Liman cikin 'yan mintuna suka haƙo Abdallah da har yanzu baya numfashi. Sannan suka maida komai suka rufe tamkar ba a buɗe sa ba. Sannan Hafiz ya tafi ya bar shi gun Liman a cikin wani ɗaki da ke cikin maƙabartar, saboda sai zuwa isha'i zai dawo tare da Amma a ɗauke sa. Saboda Liman ya ce sai ya ga Abdallah ya farfaɗo tukun zai ba da shi, bai san ko da gaske ya mutu ba. Suka yi ƙarya don su haƙo sa. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwa babu dangin Abba ko guda. Sai dai abokan arziki da mutanen anguwa da tawagar Mom. Ammu da Fido da Hafiz duk nan suka yini ana karɓar gaisuwa. Yayin da Mama Zuwaira da Fatima suka ji labarin rasuwar Abdallah, hankali tashe suka zo gaisuwa. Duk da Riyan ba ta so sun ji ba saboda gudun kada su yarda Umma ga shi ba gaske ba ne.
Burinta sai bayan sun bar garin tukun ta kira ta ta sanar da ita komai. Bata nuna musu komai ba har suka tafi gida. Bayan sallar magariba gidan ya ɗan rage hayaniya da cikowa har zuwa bayan isha'i. An gama sallah. Kasancewar a bakin gate aka yi rumfuna, a nan wani ya ja su sallar. Hafiz ya yi wa su Abba sallama haɗe da kiran Fido da Ammu ta waya da suke cikin gida suka fito suka tafi. Gidansa ya wuce saboda a fara aje Fido don ba a san me ke faruwa ba. Wayar Hafiz ta yi ringing, dubawa ya ga Taslim ce, ƙanwarsa da ke Kano tana karatu. Kasancewar kafin a yi wa Ammi transfer ta fara karatun shi ya sa suka bar ta tana zaune a hostel. Dubar Ammu da ke baya ya haɗe da cewa, "Ammi, autarki ce." Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Oh Taslim sarkin ƙulafuci, ƙila ta kira ni ta ji a kashe, shi ne ta kira ka. Amma bar ta, in mun koma na kira ta." Ok, ya faɗa haɗe da yin fakin a bakin gate na gidansa. Fitowa Fido ta yi fuska babu walwala saboda ganin ba zai shiga gida ba yanzu. Ammi da ta lura da ita sai ta yi murmushi. Ta san mai ciki da saurin fushi saboda cikin ya ɗan tasa. A hankali ta ce, "Je ki ciki kin ji 'yata. Da ya aje ni zai dawo." Cike da kunya Fido ta shige ciki tana murmushi. Ba su fi minti 10 ba suka iso maƙabartar. Fakin Hafiz ya suka shige, sun samu Abdallah ya fara motsi amma bai dawo normal ba. Hakan ya sa liman ɗin ya yadda. Hafiz ya ɗauko sa, Mom ta buɗe masa gidan baya ya saka shi kafin su shige. Hafiz ya ja motar suna hamdala ga Ubangiji. A hanya ya kira Riyan ta wayar Abdallah ya sanar da ita komai na tafiya yadda ya kamata. Bayan sun iso gidan Ammu, ɗakin da Hafiz ke zaune kafin ya yi aure nan ya kai Abdallah. Bayan Ammu ta sake saka kayan aiki ta bincika ta ga normal. Bai fi minti 15 ba ya buɗe idanuwansa yana kallon su. Da sauri Hafiz ya ce, "Yaya dai, komai normal?" Ɗaga kai ya yi alamar i. Hakan ya sa Hafiz ya taimaka masa ya brush da sallolin da ke kansa. Ta ba shi tea mai kauri ya sha kafin Amma ta masa allurar bacci. Saboda dare ya yi balle a yi masa wanka. Kuma Hafiz ya ce sai dai Riyan ta masa, amma shi yana jin nauyin hakan. Sai Amma ta ce to ya kira Riyan ɗin ya sanar da ita gobe bayan sallar asuba ta sato jiki ta fito su haɗu bakin titi, sai ya kawo ta ta yi masa wankan, sai ta saka niƙaf ta koma. Da wannan shawarar suka yi sallama da Ammi saboda ganin yadda Fido ke ta famar jera masa kira. Ita Amma sai a sannan ta kira autarta Taslim. Washegari kamar yadda suka tsara haka aka yi komai. Bayan Riyan ta gama shirya Abdallah a gaggauce ta ba sa tea. Fuskar ta a ɗaure saboda ta lura sai wani kallon ta yake yana kashe mata ido. Yayin da Hafiz da ke jiran ta gama su wuce yake satar kallon su. Saboda tuni ya fahimci mutumin nasa ya zurma daga ciki. Sai so yake su haɗa ido amma ta ƙi yarda saboda yau wata irin kunyar Abdallah take ji, haɗe da tsoronsa. Saboda yau babu komai a jikinsa ta masa wanka. Ganin ta ƙi yarda su haɗa ido ga shi ta ɗaure fuska sai ya zaton ko ta fara gajiya da shi ne. Sai ya kalli Hafiz ya tambaye sa da ido wai me take ma fushi? Oho, Hafiz ya faɗa haɗe da ɗage gira. Ita dai Riyan ba ta yi magana ba, idonta a kan red lips nasa tana ba shi tea. "Wai Riyan, ko kin gaji ne da kula da abokina ne? Na ga kin wani ɗaure fuska." Cewar Hafiz saboda ya lura abin da ke ran Abdallah kenan. Murmushi ta yi haɗe da cewa, "A'a yaya Hafiz, kawai dai ina kewar Ummana ne. Ai ba zan gaji da kula da shi ba saboda irin ɗimbin ladar da nake kwaɗayin na samu. Sannan ba zan gaji da kula da shi ba insha Allah har ya warke mu rabu. Saboda ba zan iya barinsa a haka ba, don ɗan adam daraja ce da shi." Ƙwarewar da Abdallah ya yi da tea ɗin da take ba sa ya saka ta ƙin ƙarasa maganarta. Murmushi kawai Hafiz ke yi a zuciyarsa ya ce, "Yauwa yarinya, gara ki fara ramawa, wani abun ma sai ya warke." Abdallah kuwa maganganun Riyan suka saka shi ƙwarewa. A zuciyarsa ya ce, "Tabbas Riyan ba ta so na, tunda tana maganar rabuwa," ya faɗa haɗe da ƙoƙarin hararar Hafiz da ke ta murmushi. Tashi Hafiz ya haɗe da cewa, "To marigayi AK, sai na sake ɗauko ta gobe ta sake maka wankan har zuwa a yi addu'ar bakwanka," ya faɗa yana dariya. Yayin da Riyan ke goge masa tea ɗin da ya zubar masa a jiki. Duk yadda Abdallah ya so su haɗa ido da ita amma ta ƙi yarda har dai ya haƙura suka fice ita da Hafiz. Bayan kwana 7 Hafiz ya ɓoye namba ya rufe akawunt ɗin Abdallah, kuɗi ba sa shiga ba sa fita, saboda ganin Mom ta cire 500,000. Sannan ya haɗa duk takardun ƙadarorinsa da kamfani ɗinsa ya ɓoye ma Abdullahi sai bayan komai ya lafa tukun. Riyan zaune kan kafet da hijab a jikinta, ita ga mai takaba. Kusa da ita kan kujera Mom da Hajiya Ikilima ne zaune. Suna wani yatsuna saboda Mom ta fara gajiya da Riyan. A yau take son sanar da Abba ya kamata Riyan ta koma gidansu tunda an yi 7. Sallamar wata mata ta katse wa Mom tunaninta, sanye take da safa da hijabi duka baƙaƙe da farin gilas fuskarta. Kallo ɗaya za ka mata ka san 'yar Shi'a ce. Da murna Riyan ta tashi tana cewa, "La Gwaggo, sannu da zuwa," ta faɗa saboda ta gane Amma ce.
Zama ta kan kujera yayin da Mom da Hajiya Ikilima ke ta wani shan ƙamshi. Bayan sun gaisa Gwaggon ta buƙaci a ba ta Riyan saboda ta maida ita gida ta yi takaba. Washe baki Mom ta yi saboda dama haka take so a ba ta guri ta wala yadda ta ga dama. Tuni ta amince ta ce wa Riyan ta je ta kwaso kayanta a fat ɗin Abdallah ta ba ta keys, saboda ta anshe keys ɗin da wayoyinsa guda biyu. Don ma Riyan ta yi dabarar ɓoye ɗaya da ita suke magana da Hafiz. Wurin ɗebo kayan ne daga nan ta haɗa da wasu na Abdallah ta saka a ƙasan nata kayan. Sannan ta fito suka yi sallama da Mom bayan ta ba su 10,000 wai su yi na mota. Kafin su amsa Abba ya shigo ya ji wai Riyan za ta tafi, bai so hakan ba. Sannan ya hana a ba ta 10,000 ya ba ta 100,000. Sannan ya ce bayan ta gama takaba ta dawo za a raba gado a ba ta haƙƙinta. Mom na ƙoƙarin magana Hajiya Ikilima ta kyafta mata ido ta yi shiru. Har gate Abba ya rako su Riyan yana mata godiya da saka mata albarka. Har suka fice daga gidan. Ya ƙudurta a zuciyarsa in har Riyan za ta amince to zai saka Hafiz ya aure ta, saboda samun irin yarinyar sai an tona. Ya san Hafiz zai ji daɗin zama da ita. Sannan ya san ta yi haƙuri da Abdullahi kafin ya samu larurarsa. Har hawaye sai da Abba ya ji. Bayan fitar Abba, Mom ta yi tsaki haɗe da cewa, wallahi ba za ta dawo ba saboda zan sa a mantar da ita mu, balle har a raba gadon da ita. Shi kuma wata 6 na basa kafin ya bi bayan ɗansa. Ha ha suka sheƙe da dariyar mugunta suna jin duniyar ta zamo musu tamkar sabuwa. Bayan sun tsagaita dariyar Hajiya Ikilima ta ce, to ni in an kammala komai meye nawa kason a dukiyar Abdallah? Kafin Mom ta yi magana an yi sallama ɗagowa ta yi haɗe da kallon wacce ta shigo. Gwaggo ce fuska a sake ta ce, Hajiya na yi mantuwa don Allah wayata na bari. Ta faɗa haɗe da nuna wayar da ke cikin kujera. In baka lura ba ba za ka ganta ba. Ta yi saurin ɗauka haɗe da cewa sai an ku. Suka taɓa baki haɗe da raka ta da harara. Ammi na fita ta samu Riyan inda ta farta sannan suka hau a daidaita. A bakin gate na gidan Ammi ya ajiye su suka sallame sa haɗe da shigewa cikin gidan. A bakin ƙofar waiting parlour suka kira Hafiz ya zo ya buɗe musu. Saboda tun da aka kawo Abdallah a gidan ba su barin ta a buɗe saboda gudun idon sani ya shigo ya gansa. Zama suka yi yayin da Abdallah ya kafa Riyan da ido. Ta yi kyau masha Allah cikin riga da zani na jar sufa da hijabi ja har ƙasa. Ji yake yi ina ma zai iya magana. Muryar Amma ce ta katse sa gun cewa to bara na fara saka muku rikodin ɗin ku ji. Kaf suka saurari duka maganganun Mom da Hajiya Ikilima har ƙarshe. Kafin Amma ta dubi Riyan da Abdallah ta ce gobe insha Allah za ku tafi saboda mun yi waya da Malam jiya. Sai kin kula da addu'a shi ma zai duƙufa da addu'a mu ma haka kuna dai ji mugun nufin ta ko? Abdallah ya kafa Hafiz da ido yana tambayar sa in wata 6 ya bai warke ba kenan Mom za ta kashe abbansa? Girgiza kai Hafiz ya haɗe da cewa insha Allah kafin lokacin ka warke AK Allah ya shige mana gaba. Suka amsa da amin sannan Ammi ta ce ai kada ka damu Abdallah dama na san za ka yi wannan tunanin. Kuma mu ma za mu riƙa lurar maka da mahaifinka ka ji ko? Ya ɗaga kai alamar i ya ji. A hankali Amma ta ce zan sanar da ku wace ce Hassu tsiya tsaba, saboda na fi son ku ji kafin ku tafi. Hafsat Sani shi ne cikakken sunanta. Suna zaune a unguwar Jambulo ita da iyayenta. Iyayenta talakawa ne amma akwai wadatar zuci, duk da mamanta na da son abin duniya. Hafsat ta kasance masifaffa hakan ya sa ake mata laƙani da Hassu tsiya tsaba. Yarinya ce ita mai matuƙar kwaɗayi haɗe ma son abin duniya. Burinta ta auri mai kuɗi saboda ta zamo wata a cikin ƙawayenta. Hafsa baƙa ce baƙiƙƙirin saboda tana da ɗan haske kaɗan, kuma ba za mu kira ta mummuna ba, babu laifi tana da kyau. Tuni ta yi amfani da shawarar ƙawayenta a kan ta riƙa bleaching. Tuni ta yi ɓau da ita. Ba ta yi karatu mai zurfi ba, iyakarta a JSCE ta watsar. Na kasance maƙotansu saboda gidana na kallon nasu a lokacin da na auri mahaifinka Musa. Kowa da Naja'at Musa ake kira na. Bayan zuwa na unguwar Hafsat ta riƙa zuwa musamman da ta ga babu laifi muna da wadata. A gidana take cin abin rana da na dare da na ga mijina zai dawo zance ta tafi. Ba ta zuwa Islamiyya. In an tura ta sai ta taho gidana. Ko na ce ta tafi ba ta zuwa har na gaji na ƙyale ta. Wani lokacin mahaifinta ya kama ta ya duka, amma ba ta zuwa makarantar. Ana cikin haka ta haɗu da wani saurayi mai suna Suraj, wanda babu laifi yana da abin hannunsa amma ita ta raina abin da ya saka ta kula sa shi ne kyawunsa. Amma tun da ta ga babu mota ba za ta kula sa ba. Ta zo ta sanar da ni a matsayina na uwar ɗakinta. Shawara na ce in yana da halin kirki ta yarda har su yi aure mana.
Murmushi ta yi haɗe da cewa, aure fa kika ce, ai wallahi ba zan auri Siraj a haka ba. Albashinsa 85,000 a wata, sai ya zama wani abu zai dai riƙa tatsarsa kawai. In ya zama wani abu na aure sa. Ɗan 85,000 ai bai wuce a sati na gama da su ba. Su a maleji kawai. In kuwa jiya iya yau ne to na canza sheƙa. Girgiza kai na yi haɗe da cewa Allah ya shirya ki. Haka kuwa ta kasance Hassu kullum sai ta roƙi Siraj wannan gobe wancan jibi wancan. Shi kuma da yake Allah ya jarabce sa da son ta bai gajiya da yi mata hidima. Komai nasa a kanta yake ƙarewa. In ya ba ta ta yagar mamanta wani abu daga sai ta ƙi mata faɗa, in kin ga an mata faɗa to babanta ne. Shi kuwa Siraju dama mahaifiyarsa ba ta raye sai ubansa. Babu laifi yana taimaka masa. Amma ko da ya haɗu da tsiya tsaba ai sai ya daina. Gefe guda kuma Siraj na cikin maza masu yawan buƙatar mace. Hakan ya sa ya sanar da Hassu cewa fa gaskiya yana son turo magabatansa saboda yana son kasancewa da ita. To masu saurare.